Tabbas dai lamarin ta'addanci abun kusan kullum dai ƙara ƙazanta yake yi. A sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suka sauya salon yin zina da matan mutane a daidai lokacin da suka yi awon gaba da su. Wani abun bakin cikin ma shine wasu lokutan 'yan bindigan a cikin masallaci suke zina da matan mutane da kuma mutanen da suka yi awon gaba da su. Haka zalika kuma wasu lokutan kuma a gabanka 'yan bindiga za su kira ka kawo matarka su yi mata fyaɗe, daga bisani kuma su ba kayanka ka mai da ita gida. Wasu lokutan kuma su ce ka tafi, in sun gama sai an biya maƙudan kuɗaɗen kuɗin fansa kafin ma su sako ta. Kuma yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan rahotannin har ƙarshe, ku ji irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da gallazawa al'umma mutanen da ba su ba su gani ba. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. A jihar Zamfara dai 'yan bindiga sun sauya salon irin yadda suke zina da matan mutane, musamman ma idan suka yi garkuwa da su. Ta kai ta kawo wasu lokutan ma dai 'yan bindigan sai su yi zina da matan mutane kuma su kashe. Haka zalika kamar yadda mijin wata mata ya bayyana, ya kira matarsa suna waya da ita, take gaya masa cewa kada ya sake ya kawo ko naira, saboda ko da ya kawo kuɗi ma ba ta da wani amfanin da ya rage, domin a kusan kullum sai 'yan bindiga sama da mutum bakwai sun yi zina da ita. Don haka babu wani abun da ya rage a jikinta wanda za a iya mora, gwara kawai ya bar ta a hannunsu su kashe su. In take dai mijin ya fashe da kuka saboda irin furucin da ya ji matar tasa tana furtawa a daidai lokacin da take hannun 'yan bindigan. Kazalika dai a jihar Zamfara mutane suna bayyana irin yadda 'yan bindiga ke zina da matayensu a cikin masallaci, musamman ma dai irin masallatan da ba a ƙarasa sauran gyarawa ba. Idan 'yan bindigan suka kawo hari, a nan suke duddukawa da matan mutane su yi zina, kuna gani babu yadda za ku iya yi. A jihar Katsina kuma 'yan bindigan sun kashe mutane akalla sama da mutum 14, sun yi wasu yankan rago a daidai lokacin da ake gudanar da bikin Maulidi, tare kuma da sace mutane akalla sama da mutum 20. 'Yan bindiga sun hallaka mutane da dama da suka hada da mata da kuma ƙananan yara a lokacin da suka kai hari wurin wani taron biki Maulidi a ƙauyen Kusa da ke ƙaramar hukumar Musawa a jihar ta Katsina, inda dai suka yanka na yankawa da kuma sassara na sassarawa tare da yin awon gaba da wasu. Sai dai akwai alƙaluman da ke karo da juna na adadin waɗanda suka mutu, inda wasu suka ce akalla gawarki sun haura sama da mutum 20 da aka ɗauko daga wurin da lamarin ya faru, yayin da wasu kuma suka ce adadin mutane 14 ne. Rahoton sun kuma nuna cewa wasu mutum akalla sama da mutum 17 ne suka samu raunuka, inda aka kwantar da wasu daga cikinsu a asibitin orthopedic na Katsina domin ciro harsashai, yayin da wasu ke kwance a babban asibitin Musawa. 'Yan bindigar sun kewaye wurin da ake gudanar da maulidin, sannan suka harbi mahalarta taron, inda suka jikkata mutane da dama tare da yin awon gaba da wasu. 'Yan bindigan dai sun sassara wasu tare da kuma kashe wasu mutane a daidai lokacin da suka zo gudanar da bikin zagayowar maulidin haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika kuma dai jarirai sama da mutum 5 ne dai suka rasa rayukansu a hannun 'yan bindiga a jihar Kaduna. Kimanin wata guda kenan da 'yan bindiga suka kai hari a yankin Birnin Gwari, inda suka sace mutane da dama ciki har da mata. Daga cikin waɗanda maharan suka sace mutum 17 akwai mata masu shayarwa da jariransu yayin farmakin. Jarirai 5 daga cikinsu sun rasa ransu duk da karɓar kuɗin fansa da maharan suka yi na naira sama da miliyan 19. Gidan jaridar Daily Trust ta tattaro cewa maharan sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 19 ne, bayan sun karɓa sai suka sake mutane huɗu kacal tare da buƙatar ƙarin kuɗin fansar. Wani shugaban matasa a yankin Rangadi mai suna Shehu Rangadi ya tabbatar wa gidan jaridar Aminiya cewa maharan ne suka kira su a waya don sanar da su mutuwar jariran. Ya ce 'yan bindigar sun tabbatar musu da cewa rashin lafiyar iyayensu mata ne ya hana su shayar da yaran har suka rasa ransu. Shehu ya bayyana irin tashin hankali da suka shiga kan neman kuɗin fansa, inda ya ce har kadarorinsu suka siyar don biyan kuɗin fansan da ake buƙata. Ya ƙara da cewa a daren ranar Talata 7 ga watan Nuwamba, 'yan bindigar sun sake kai hari ƙauyen Algaita tare da sace mutane 12 ciki har da mata.
Dai lamarin ta'addancin 'yan bindiga yana ci gaba da ƙara ta'azzara, yayin da kuma Boko Haram, wanda aka jima da sanin cewa an fara samun nasara a kansu, su ma dai a cikin 'yan kwanakin nan sun fara bullo da wasu sabbin tsiga. Sai dai kuma tsohon shugaban hafsan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, Laftanar Janar Tukur Buratai, ya yi magana kan rashin tsaron da ya daɗe yana addabar ƙasar. Tsohon babban hafsan sojin ƙasar COS, Laftanar Janar Tukur Buratai, ya ce rashin tsaro da ƙasar nan ke fama da shi na Najeriya, ya ce 'yan siyasa ne suka samar da shi. Tukur Buratai ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a 3 ga watan Nuwamba yayin wata lakca da aka shirya domin bikin cika shekaru 65 da kafa ƙungiyar tsofaffin ɗaliban jami'ar Ibadan, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust suka rawaito. Buratai ya kuma yi kakkausar suka ga masu sukarsa da ke kira da a kore shi saboda rashin tsaro a ƙasar a lokacin da yake kan mulki, yana mai cewa irin wannan kiran ya samo asali ne daga son zuciya maimakon tantance hakikanin aikinsa, kamar yadda gidan jaridar rahoton Guardian suka tabbatar. A kalaman Buratai ɗin ya ce, waɗannan mutanen tayu suna da wani ra'ayi mara kyau kan Buratai bisa wasu dalilai da suka haɗa da son zuciya ko son rai waɗanda ba su da alaƙa da abin da zai iya yi. Yana da kyau a fuskanci irin waɗannan batutuwa kan tsaro ƙasa da kuma zuciya ɗaya, mayar da hankali kan abubuwan da ke da muhimmanci maimakon son zuciya da rashin fahimta. Majalisar Tarayya sau biyu tana amincewa da ƙudurin neman korar hafsoshin tsaro. Shugaban ƙasa Buhari ya gaya wa Majalisar Tarayya da ta mayar da hankali kan aikin da ke gabanta. Idan an fassara abin da kyau, kiran da majalisar ta yi na ɓata dimokuraɗiyya da sojoji ne. Wannan ya kamata ya zama darasi ga 'yan siyasa. Rigima ce kai tsaye zargin hafsoshin tsaro kamar su ne suka fara rashin tsaro. Matsalar rashin tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan tun shekara ta 2009, 'yan siyasa ne suka ƙirƙiro ta. In dai da gaske ake, za a iya kawo ƙarshen matsalar, kamar yadda Buratai ɗin ya bayyana. Sai dai kuma har yanzu dai lamarin ta'addancin 'yan bindiga fa abin kusan kullum ƙara ta'azzara yake, yayin da 'yan bindiga har yanzu dai suke ci gaba da ƙara illata al'umma da kuma kai musu munanan farmaki da kuma ƙwace musu abin da suka shuka. Haka zalika dai a nan jihar Sokoto, rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta tabbatar da cewa tsigirin 'yan bindiga sun farmaki garin Duhuwa da ke karamar hukumar Wurno ta jihar Sokoto, inda suka kashe mutum biyar tare da jikkata wasu huɗu. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Ahmad Rufa'i ya tabbatar da faruwar lamarin, sannan ya ce an kuma sace wasu da dama a yayin harin, kamar yadda gidan jaridar Punch ta rawaito. Sai dai kuma wani mazaunin ƙauyen mai suna Dalhatu Duhuwa, wanda ya zanta da jaridar Punch, ya bayyana cewa mutum shida aka kashe ba biyar ba, kamar yadda rundunar 'yan sanda ta sanar. Da ke tabbatar da adadin waɗanda suka mutu, Duhuwa ya ce lamarin ya fara ne tun da misalin ƙarfe 10:30 na daren ranar Alhamis har zuwa misalin ƙarfe 12:10 na tsakar dare lokacin da 'yan bindiga suka bar ƙauyen. Ya ce lamarin ya fara ne da misalin 10:30, sannan ya kai 12:10 na tsakar dare lokacin da 'yan bindiga suka wuce bayan sun kashe akalla mutum shida, dukkaninsu kuma maza ne waɗanda aka kashe, sannan kuma suka raunata mutum huɗu, sannan suka sace wasu mata. Ko dai 'yan sanda da jami'an tsaro, hukumomin tsaro sun zo da misalin ƙarfe 12:25 na tsakar dare, sun samu labari ne ta wajen wasu mu da suka kasance masu ruwa da tsaki a social media ta hanyar wallafa musu. Sai dai gwamnan jihar Katsina Raɗa ya bayyana ɓarnar da 'yan bindiga suke a jihar Katsina. A wani labari mun ji cewa akalla makarantu sama da 123 ne aka ce an rufe su gaba ɗaya a jihar Katsina sakamakon ayyukan 'yan bindiga da sauran miyagu da ke addabar al'ummar jihar ta Katsina. Hakan nan kuma gwamnatin jihar ta bayyana cewa akalla cibiyoyin kiwon lafiya 58 ne suka daina aiki kwata-kwata sakamakon matsalar rashin tsaro, kamar yadda gidan jaridar Channel TV suka rawaito. Tabbas dai matsalar sai kuma duk da irin wannan matsalar tsaron da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suna da gagarumin suma irin samun nasarori wurin kashe wasu da kuma ceto wasu. Domin dai a jihar Kebbi, dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya sun ceto mutum huɗu tare da kashe 'yan bindiga. Dakarun sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai sun samu nasarar ceto mutum huɗu da miyagun 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar ta Kebbi.